Bukatar sai mun canja mindset na. One of the major challenges na mu na yan Arewa, na farko, matasanmu is difficult su bar comfort zone din su. Kowa yana so ne kawai zauna a gida inda ya tashi. Wani ma ya bar state din sai da neman kuɗi ko aiki ko ya yi learning wani abu. Ba kowa yake da sha'awar haka. Mostly kowa so ya zauna a gida. And comfort zone, kowa tunanin na farko shine aiki da gwamnati. Canja mindset, sai nuna musu cewa comfort zone dole sai an bar shi. Na biyu, cewa in rayuwa inda ta ɗauke ka, ka tafi. Rayuwa ta sa na bar Gombe na zo Bauchi, daga Bauchi muka zo muka tafi Turai, daga Turai muka tafi Saudi Arabia, aka sake dawowa. So dole ka amince duk yadda opportunity ya ja ka, za ka je. Duk inda neman ilimi ya kama, za a je. Duk wahalar wuri, za a dage a je a yi. Na biyu kuma, mindset na cewa mun yi karatu kullum sai mun yi aiki na gwamnati, dole sai an canja. Ba laifi an samu aikin gwamnati, amma rayuwa division of labor ne. Muna son wasu a kasuwa, muna son wasu a harkar noma, muna son wasu su ga industry, private sector su yi aiki, muna buƙatar wasu a gwamnati. Dole mu amince rayuwa division of labor ne, ba za a tattaru wuri ba, dole ko ina aji. Yawanci yaranmu suna ga cewa wai comfort zone shine ka zauna ka yi aikin gwamnati shine nutsuwa, sai a ce wai job security. Ba wani job security. Job security tare da kai yake, ba aikin yake ba. I always give a parable for example na cewa idan tsuntsu ya zai sauka akan reshen bishiya, shin ya yi trusting reshen da ya sauka ko ya trusting kansa? Idan reshen ya karye, me zai yi? Zai tashi. Ashe trust din yana jikin kansa ne, fuka-fukinsa ya yi trusting, ba reshen ba. I hope you understand. Idan reshen ya karye, sai tashi ya koma kan wani. So shi kenan, ba inda ka zauna kake aiki shine trusting ba, kai ya dace kai trusting kanka. Ka yi partaking in self development to the extent that ba za a iya ignoring ɗinka ba. Duk yadda aka yi, ba za a ignoring ɗinka ba. A area da ka zaɓa, build your capacity, partake in self development to the extent that you cannot be ignored. Waɗannan al'amuran suna da muhimmanci mu canja tunani na matasa mu. Yanzu nake karanta wani book, ina karanta magana na Aliko Dangote. Mun dai ga gidan shi, familin su Ɗantata ne, Allah ya ji kansu duka. Amma abin da ke faɗa shine ya fara neman kuɗi da sai da minti a primary school. Minti yake ɗauka a leda yana zuwa primary school yana sayarwa yara 'yan primary. Daga nan ya zo shiga trader, daga nan ya zama industrialist. Amma look at him, the most richest person in Africa, ya fara da sai da minti. Da nake karanta littafin, minti a kuma a primary school for that matter. Yau yaran mu nawa ne suke da humility da kaskantar da kai da juriyar neman halal da zai ajiye digirinsa a computer science, in buƙata da kama ya je na sai da minti a secondary school? Dan baka samu aiki ba, ka gama karatu, ba za ka kashe zuciyarka ba. Je ka inda ya sauka, wata ran Allah zai ka abin da kake nema. Ba a zuwa a zauna a gida a shekarar 2 ana jiran neman aiki. A'a, you have to come up with new idea how to survive. Ko ka je gona ka zo da wani tsari, ko dai wani abu ka yi initiating. Ita rayuwa haka take. Duk wanda kaga ya zama wani abu a yau, jiya in ka bi tarihinsa abin tausayi ne. So waɗannan lamura su ne babban matsalar mu na mata Arewa, shine yawanci muna da buƙatar mentorship. Waɗanda suka yi nasara dole su yi creating time su riƙa mentoring na baya. Na biyu, sai mun sa society reorientation. Waɗannan mindset da muke da sai an caccanja su, an tabbatar da cewa mun samu mindset da yake progressive, mindset da zai lead din mu to success. That is very important a canja mindset da mutane. Na uku kuma, is good mu ba kawai mu yi building IT hubs da muke da su ba, let us make them very effective and vibrant to the extent that za a riƙa ba wa yara opportunities, working space su riƙa yin aiki, musamman a riƙa discovering talent. Kana da dama ka je ka ɗauki talent guda 10, ka ba su little support da wurin working space, ka dan sustain din su ko da monthly allowances ne for one year, ka gani za su iya coming up with it. Waɗannan abubuwan duka suna da muhimmanci. We must give back to the society that produced us. Suna da muhimmanci. This is just in summary.
Wani abu da ka faɗa, I'm proud of those mutanen da suka yi wannan abu a Kano. Mun support yara da yawa suka zama software engineers a yau.
To, a ci gaba da yi, da haka ake ci gaba. Waɗannan sector da kake gani, a duk jihar aka samu mutum ɗaya nasara, nasara sosai, shi kadai ya wadatar. Shi kadai idan ya nasara, sai ya wadatar da economy na jiha. Da haka ake producing Elon Musk, su Jeffrey Bezos, su Steve Jobs, irin waɗannan su Mark Zuckerberg, duka da haka ake producing din su. Mutum ɗaya sai ga economy sa ya fi economy ƙasa guda gaba ɗaya gaba ɗaya.
Ƙasa da ke da 230 million people approximately, amma one person economy ya fi wannan. Yes. So we have to change the mindset na population ɗinmu. Mutanenmu na kudu, abokan mu yawanci ba haka suke da wannan mindset ɗin ba. Na officer ko da ta zo mun sallama tana CBN, me yasa wai ta yi resigning a CBN za ta tafi private sector ta yi ƙoƙarin building capacity ta. Mu kuma suna barin private sector suna kawo maka CV sai sun shiga. Yes, so duba irin mindset ɗin. Wani yana da startup nasa, yana aiki NNPC, ya yi resigning ya ce mun zai aiki akan startup ɗinsa. Me dalili? Ready to leave the comfort zone. Let us iya kai facing rayuwa head on, da daɗi ko ba daɗi. Da haka ake nasara. Da haka ake nasara, but Allah zai gyara mana society na. Muna da ƙalubale da yawa, amma dai tunda ana ƙoƙarin, Allah zai taimake mu. Allah ya mana jagoranci, ya gyara mana matasanmu da al'ummarmu kuma. May Allah make them very productive and successful.
Amin ya rabbal.
Insha Allah. I hope that is all for now. But ina da